Lokacin da aka samu rikici a musamman a ƙasashen Turai ko da makamantansu ko kuma ƙasashen Larabawa, ta fannin tattalin arziki yakan ba wa ƙasashe masu tasowa, musamman wanda suke cikin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur a duniya, wanda Najeriya ƙasa ce ta shida a duniya kuma ta ɗaya a Afirka. Ita Rasha wato tattalin ita ce ƙasa ta uku a duniya da tafi kowace ƙasa ƙarfin tattalin arziki, kuma tana daga cikin ƙasashe da suke da wato man fetur. To yanzu mu yi tunawa a shekarun baya, musamman a shekara ta 1990, shekara a lokacin da Babangida yana mulki, kusan sakamakon yaƙi da ƙasar Iraki da Iran a Saudiya suka tsunduma, ya kasance Najeriya ta samu wasu kwakkwaban wato kuɗaɗe na shiga ta hanyar ta dalilin sai da man fetur, wanda kuɗin masana sun ce sun kai kusan dala naira biliyan 21, wato ta cin kuɗin domin ci gaban ƙasa. To sai kasance kuɗin kuma ta yi wasu da su aka neme su ba aka rasa.
Wacce shawara za ku ba wa su hukumomi a matsayinku na masana kan cewa ga yadda ya kamata su yi muddin damar ta samu?
To, abinda kullum ake an karar da gwamnati shine shi kashi man fetur ɗin ma ba tabbas gare shi ba. Duk da haka, idan wannan dama ta samu, akwai idan gwamnati da gaske take, to babban abin da za su shine ta ƙoƙarin haɓaka masana'antu. Masana'antu su za su iya taimakawa wajen wato samun da ƙasar nan wasu kuɗaɗe na shiga bayan man fetur. Na biyu kuma, tun da ƙasar nan Allah ya albarkace mu da filin noma, to yana da kyau gwamnati ta ƙara wato bunka mai da hankali wajen ci gaba da kuma gina wato wannan ci gaban wannan aikin noma a ƙasar nan. To wannan ba ƙaramin alfanu kuɗin a hakan zai ba, wanda hakan koda an ƙara zance kai a cikin wato wancan kadimi na faɗuwar darajar man fetur bayan wannan yaƙi da aka samu, wanda hakan zai iya kasancewa akalla ƙasar Najeriya ta yi amfani da damar ta daga hakan kuma zai taimaka wato wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar.